Mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Mai taimakawa bayan Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka na wannan gidan tele mai albarka, wanda kuma za mu tattauna da ɗaya daga cikin wasu jarumai da suke ba da gudunmuwa cikin al'umma, wanda kuma in Allah yarda za mu buƙaci gabatarwar malam daga gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amma alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, ta yaya za ka bayyana wa al'umma masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan TV mai albarka irin gudunmuwar da ake tanadar masu lokaci zuwa lokaci?
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Malam Sabi'u, mai magani da iko Allah na shaidanu. Kamar shekaru da dama da mutane suka sani, shi dai wannan lamari duka na Allah ne. Tunda in dai magana shaidani ce, mugun shaidani kan na ture, kan na gado, kan na gamo, wanda irin wanda ake zuwa ma a ɗauki alƙawali da shi a biya mai buƙatu don ya cuta ma ɗan adam. To Allah shi ya hore mana baiwa ya raba mutum da shi nan take da yarda Allah. Wani kuma yana iya zuwa ya shiga jikin mutum kuma ya samu ciwo ya jaye. To duka wannan da za a yi a gano, in mutum ya bani sunan shi nan take, in Allah ya so yarda, nan take in dai akwai iskan cikin jikin shi zan gama daidai wuri kaza nan ne mazaunan shi. Kuma sannan idan in na samu aka kama wurin, in Allah ya yarda iskan zai bayyana. Kuma akwai wanda suke jama'a wanda suke dan gwada su gani wai haka ne ko ba haka ba. To in mutum ba ya yin magani ba, ya bar wannan kwankwanta ya ce sai ya gani. In abin ya motsa ba cire shi za a yi ba, kuma wata matsala ce ga jikin mutum. Idan kana buƙata a yi ma haka, ko ka yi asibiti, ka yi zuwa asibiti an auna ka ba a ga ciwon ka ba, insha Allah idan ka kiraye ni ka bani sunanka, akwai abin da ake badawa na sadaka. Idan ka ba da sunanka, in Allah ya yarda ki zana baka labarin lamarin nan ga yadda yake cikin jikinka. Sunan kawai zaka ba da, in jikinka, in kawa aka riƙe ma, in kai ne, in hannu, in mara, in ina, duka zan ga maka daga nan in Allah ya so yarda, duk ƙasar da kake cikin duniya in Allah ya so yarda. Kuma sannan iska irin wanda ake ɗaukowa a ce an tura wa mutum don ya wulaƙanta wa mutum dukiya, ko don ya hana mace zaman aure, ko don ya hana namiji zama da mata, ko kuma misali sai a ɗora wa mace namijin iska wanda duk inda ta yi aure yana bere yana ko kuma mace ita kuma iska ya aure ta, duk inda ta yi aure ba zaman lahiya, namijin ma in ya zo ta yi ta ganin bakin shi, ko kuma ya ta samun juna biyu yana ziddawa, da ta yi maholkin tana tare da wani namiji sai ta tashi cikin al'ada. To wannan duka shari ne na baƙaƙen shaidanu. Wannan shaidanu ko ya bayyana ko kai ya bayyana, an Allah ya aiki yan mintoci ne a raba mutum da shi da yarda Allah.
Malam, akwai wasu alamomi ko kuma wani yanayi da mutum zai ji daga ɓangaren shi ya fahimci cewa eh, wannan abin ina ganin matsalar iska ce take damuna ko kuma wani abu? Akwai wata hanya da za a iya ƙara wa mutane haske ta yanda in mutum zai iya gane shi da kanshi ma yana da iska ko kuma wani nashi na da iska?
Kwarai akwai hanyoyi, saboda kawai yanzu kallon nan da jama'a ke yi mana, idan kana shakku ina da iska ko ba ni da, to ka kalla ga TV. Idan ka kalla jikinka bai baka alamomin wasu abubuwa, wato na ko haɗuwar gaba ko zanzana ko ciwon kai ko ka haɗu daga nan, ko jikinka ka yi duka kwata-kwata abin gaba ƙari take daga kallon ga TV, to ya alamomi sun gwada maka na da bakin iska. Dan in dai ba bakin iska ba ne, in ka kalla lahiya lau za ka yi. Kuma an mutum ya yi garrama ya gwada ya kalla ya gani mai iska, in ana ganin an mai magani ana shakkon ya samu sauƙi ko bai samu ba, to in ina bayani sai ya zo ya kalla. Idan na ƙare ya kalla lahiya lau bai kuma to ya samu sauƙi. Amma idan yana kallo ma ba ma wani gidan ma ba zai tsaya ba. Da yawa ko nan cikin ƙasashenmu na Hausa ko kuma har inda babu Bahaushe ma, in ya kalla in dai baƙin iska ke gare sai ya samu matsala. To haka Allah ya wannan lamari. Kuma sannan akwai wa'anda ke nesa, wanda in ma magani ne ya kamata a ba mutum, Ba kusa kake ba, to da ƙasa nake yi ma wa'anda ke nesa. Da ƙasa zan sa ka ibi ƙasa in gaya ma abin da za ka yi da ita. Idan dai muka daidaita da kai ga abin da za ka bani haƙƙina, to insha Allah da ƙasan nan zan yi ma wannan aikin. Kuma sannan idan na ce ka zuba ta wuri kaza ga jikinka, za ka zuba, kuma za ka ji aljani yana ƙara ga jikinka, zai bayyana yana ƙara. Ko kuma waɗanda ke ƙasar waje suna fama da shaidanu a ƙasashen Turawa, to ɗan uwayensu suna da rai wanda suka haihe su, in suka zo wajena ina iya jawo aljannan uwayen, aljannan ɗiyan an hau daga kan uwayen. Bayanin da za su yi su kaɗai suka san su sai Allah.
Haka.
Ni ba san shi ba. Kenan kaga aljannan ɗiyansu ne aka jawo aka hauda su yi bayani daga ina suke, me suke so, wa ya turo su, me yasa suke wanga zaluncin. Duka ka gani tare da jama'a ne. Kowa ya saurara ya gani. To duka Allah ne ke da wannan lamari.
Malam, mutane da yawa suna mamaki ta irin wa'insu sirrika ko wata baiwa za a iya cewa da Allah ya ma. Me sirri?
To gaskiya ko ni ban san yadda abin yake ba. Haka Allah yi ni. Shi yasa ban haɗa aikina da wani. In dai magana shaidani ce wanda za a zo waye ko a gade shi ya cuta mutum, ya hana mutum zaman lahiya. Kakanni can da uwaye sun yi aiki da shi, yanzu an bar aiki da shi, ya zo ya ce zai cuta.
Haka.
Ko wanda za a ɗauko wa alƙawali a ce ya zo ya hana wani zaman lahiya cikin duniya. Ko wanda za a zo wa misali don ba a ƙaunar mace, a je a ɗauko mata iska don a raba ta da wanci, ko a raba shi da wani, ko a raba ta da wani. Da dama irin wa'anda nake samu, ko kuma in kuka ziyarto mu ai kana ganin mutane wa'ansu ga sanan wurin, kowa da irin larurar shi kala kala. To akwai wa'anda sai su kira su ce ai an ce da an kira ka za ka mutum bayani. To ba haka yake ba. Abin da ni nake nihi, kawar in ka tabbatar da kana jin matsala cikin jiki, kuma iska bai bayyana a jikinka ba, tunda akwai irin shaidanin da Eh, sai su sama ciwo, amma kuma su ba za su bayyana ba.
sai dai su turo. Haka.
Ko kuma su riƙa gallaza ma miji, kuma iskan na ga mata. Ko su riƙa gallaza ma namiji, iskan na ga uwayen shi. Ko su riƙa gallaza ma ɗiya, iska na ga uwayen shi. Ai ta wahala, magani daban, ciwo daban.
Haka.
To shine idan wannan kuka ta wannan wahala aka gani an kasa gano meye matsalar, to kira na za ka yi, sai ka bani sunan, in kawo ma'aurata ne sai su bani sunayensu. Sai in ga musu ga abin da za ka bani na sadaka. Nan take zan ga maka da kaza da kaza da kaza, insha Allah in dai ya shaye iska, zan ga maka, kai kaɗai ka san shi sai Allah. Kenan na baka labarin shi. In kuma na ce maka to tsakani da Allah babu komi, na gaya ma ne domin Allah, kenan da ka zarta likita ana diba ka sai an ga matsalar ka.
Kenan ciwon Likita ne.
Yawwa, amma na tabbatar da aljannu inda suka yi zalunci, suka yi cuta mutane ba ka ɓangaren mata. Saboda sai a ɗauko aljani ya hana mace aure, ko a ɗauko shi don ba a san mace cikin gida misali, sai ka ga an ɗora mata aljani don ta bar gidan, ko an tsanaita dai kwata-kwata dai, ko kuma duka dai kasan lamura dai na rashin tunani ko rashin tauhidi shi ke sa mutum ya je ya ɗauko iska da ya cuta ma wani.
Haka.
Kenan wannan abubuwa nan insha Allah wannan kare tambaya maganin cuta ta iska, maganin sammu shine ake cewa sammu, kawai duk mahiyawanci sihirin da za a yi duniya da iska ake yin shi. To Allah ya hore mana wannan laƙani. In Allah ya yarda, da yarda Allah za a samu lafiya ba da ɓata lokaci ba.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
To masha Allah, haka yake. Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri. Fata kuma duk wanda Allah ya sa yake da wata buƙata da zai tunkari malam, to ga lambobi kai tsaye suna wucewa ba tare da matsala ba, kuma Allah ya zai samu magani a kowace ƙasa, a kowace nahiya yake rayuwar Allah ya. Assalamu alaikum.
Mai magani da ikon Allah, Malam Sabi'u mai rukiya. Al'umma suna ta yabawa, suna godiya da.